Sai da zan kuna, saboda a lokacin akwai process dogo na kunna fitila, sai an haɗa dutse da dutse da auduga ana ta murtsawa sai wuta ta kama. Ta ce na rasa yadda zan yi. Ina wannan tunanin kawai sai na ga hasken shigowar Annabi. Yana shigowa ɗakin sai ɗakin ya cika da haske fal. La ilaha illallah. Wa abyadu yustasqal ghamam Thimanul yatama ismatun lil aramili.
Biwaji. La ilaha illallah.
Allah mala, Allah ka nuna mana fuskar Annabi. Ta ce sai na ga haske ya cika ɗakin gaba ɗaya. Kawai sai na ga allura, sai na ɗauka, ta shiga ta zuba. Ta take mamakin hasken fuskar ka ma'aikin Allah, mamakin hasken fuskar ka ya Rasulallah, mamakin hasken fuskar ka ya Rasulallah. Annabi sai ya ce taɓewa da asara da kaico su tabbata ga wanda ba zai ganna ba ranar lahira. Ta ce waye ba zai ganka ba? Ya ce albakhil, marowaci. Man albakhil ya Rasulallah, waye marowaci? Ya ce man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, wanda aka ambace ni a gabansa bai min salati ba. Sallu ala nabi.
Allah alaikum.
Da an ambaci sunan manzala ka yi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai masalati. Mu kula da wannan, mu kula da wannan salatin Annabi. Babu tsiran da ya fi shi, babu, babu, ba wani bauta sama da salatin Annabi kuma babu.
Gaske.
Mu kula da wannan. Da wani ya ce a ai gaba ɗaya ma makasudin halittar halitta shine ta san waye Annabi. Bari ba ku da labari sai ma ji microphone. Wata rana Sufyan Thawri yana zaune a bakin Ka'aba, ya yi dawafi ya gaji, lokacin aikin hajji ne, bayan aikin hajji an gama. Sai ga wani yaro, wani kisa na cikin Hada'iqul Auliya, sai ga wani yaro saurayi yana tafiya, in ya tabu haka sai ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, sai ya aje Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. A haka yake dawafinsa, a haka yake dawafi. Sai Sufyan sun mamaki, to wannan ina ya samu? Sai jira yaron da ya gama sai ce kai zo, a ina ka samu wutar yin wannan dawafi? Yaron sai ya kalli Sufyan Thawri ce mana ant, waye kake ta wannan tambaya? Sufyan sai mamaki kamar shi a ce ba san shi ba, tunda a lokacin duk duniya sunansa ake ji a malami fatawar musulunci. Sai ce Sufyan Thawri. Sai ce a kai ne mutumin Iraki ko da aka ce ka san Allah? Sai ya ce ƙwarai ko, dama ina neman gajiya. Ya ce dan Allah waye aka ka san Allah ne?
La ilaha illallah.
Ya ce na san Allah ta yadda yake shigar da dare cikin yini, ya shigar da yini cikin dare.
Muna godiya.
An gane? Ya sauwar ɗa a cikin mahaifa, ba wanda ya sai gaya ma ya Allah zai yi. Shin wannan ɗan dogo ne ko gajere in ya zo duniya? Ko shin fari ya zama ko baki? Kwanaki nawa zai, mutumin kirki ne ko mutumin banza, mai arziki ne ko talaka ne, ba wanda ya sai gaya ma sai Allah. Ya ce tun da wannan Allah yake ba mu zuwa. Yaron su ce gaskiya baka san Allah yadda ya kamata a san shi. Ya ce to kai ya kai ka san Allah? Sai ya ce ni kawai in na niyya zan yi abu sai in ga yaƙi yiwuwa, wani zubin kuma sai in ga kamar ba zan iya ba, sai in ga abin ya yiwu, sai na san lalle akwai ubangijin da yake mun.
La ilaha illallah.
Shi kenan ko Sufyan Sauri an kwance mu hatta ko. Sai ya ce to a bar wannan magana, wannan salatin da ke na kasani. Ya ce wata rana mun zo aikin hajji da mahaifiyata, sai ta damu sai na shiga ta ɗakin Ka'aba. Ya ce na shigar da ita, ina shigar da ita kuma sai ta rasu. Da ta mutu kuma sai na ga fuskarta ta juya ta zama ɗin, idan ta yayi wani irin ja, cikinta kuma ya kumbura. Na ta kuka, na fito da ita gefe na yanzu Allah haka kake wa duk wanda ya shiga ɗakin ka dama? Yanzu Allah haka kake wa? Ina kuka ina Allah ka mata gafara, Allah ka ɗauki ciki. Yanzu ya nuna wa wani mace mahaifiyata ce wannan, saboda ta koma wani irin kamanni ko na inda makiya Annabi suke koma bayan sun yi wafati.
Ya ce ana cikin haka sai na gadar ya taso kuma sai ruwa, ana ruwa, sai na hangi wani mutum ta cikin ruwan yana taho. Ya ce mutumin dogo ne, sambale, kyakkyawan gaske. Ya ce mai matuƙar launi mai ɗaukar hankali, tufansa fara tas. Ice ruwa ake amma shi tufansa ba ta jikewa. Sai taho inda nake. Yana zuwa sai na ga yayi haka da hannunsa akan fuskar mahaifiyata, sai fuskar ta washe, idan ta yi dawo fari tas. Sai nuna cikin ta ɗan yatsa, sai na ga cikin ya saɓi. Sai juya zai tafi, sai na riƙe mayafinsa na ce: "Mana an tallafi farasta anni, waye kai da ka ɗauke min wannan bakin cikin?" Ya ce sai na ga ya juyo ta. Shi ne idan ta fita ita mata mara ko ya juyo ta.